Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashe kai mugu ne, azzalumi marar tausayi, to wallahi zamana da kai ya zo ƙarshe, wallahi sai ka sake ni kuma tare da yarana zan tafi. Dan ba zan bar su a wajenka ba, su ma ka koya musu irin mugayen halayyarka. Fitar da bakokin kuɗin boss ya sa aka fara yi, bayan an gama fitar da su shi ma ya fara tafiya. Zai bar falon, har ya kusa fita sai ya juyo yana kallon matar Honorable da yaransa da suke ta kuka. Tausayin su ya ji ya kama su, Allah ya ba su uba azzalumi, ita kuma Allah ya ba ta miji mara tausayi. Suna tare da shi amma ba su san irin zaluncin da yake aikatawa ba. Zabi ya rage naku, yanzu dai kun san asalin wane ne wancan. Ya nuna Honorable da ɗaya da ya kasa ɗagowa ya haɗa ido da su saboda tsananin kunya. Ko ku zauna da shi ko ku fita ku bar masa gidansa, tunda dai da kuɗin haram ya gina su kuma ya daina ciyar da ku da haram. Amma fa shawara ce. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon. Yana zuwa suka buɗe masa mota ya shiga suka fice daga unguwar. Kwantar da kansa ya akan kujerar, zuciyarsa na suya. Dama har yanzu akwai irin mutanen nan masu son abin duniya har haka, azzalumai marasa tausayi da ba su tunawa akwai mahalicci. In ma a duniya asirinsu bai tonu ba, ai akwai lahira. Da wannan tunani suka ƙaraso gida lokacin har an fara kiran sallar asuba. Ku kai kuɗin ma'ajiya, zan neme ku. Da to suka amsa suka je ajiye motocinsu suka bar unguwar. Ta ƙofar baya ya shiga gidan kamar yadda ya fita ɗazun. Direct bathroom ya shiga yayi wanka, sannan yayi alwala. Gaba ɗaya ransa duk babu daɗi. Jallabiya ya saka da gajeren wando, sannan ya feshe jikinsa da turarurruka, sannan ya fito don tafiya masallaci. Dan har an tada sallah. Gudu gudu, sauri sauri ya ƙarasa masallacin. Unguwar tasu da yake babu wani nisa irin sosai ɗin. Ko da aka idar da sallah ba tahowa gida ya ba, zama yana lazimi da tasbihi har ƙarfe 7 tayi sannan ya taho gida. A wajen da su boss suka tafi suka bar su, a wannan suka zauna suna kuka. Shi ko Honorable gaba ɗaya ya kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi ma balle ya ɗago ido ya kalle su. Gaba ɗaya kunyar abin da ya aikata ya dame sa. Ina ma a ce bai zo duniyar ba da wannan kunyar da ya sha a yau ɗin nan. Wai shine ya kasa ɗago ido ya kalli yaransa da matarsa saboda abin kunyar da ya aikata. Suna zaune a haka har gari ya waye. "Ku tashi mu tafi," Mamma ta faɗa tana kallon yaran nata. "Mamma, kayan mu fa?" "Ki bar su, da ko tsinke ba za mu ɗauka daga gidan nan ba. Komai na gidan nan haram ne, ko kayan jikin mu don kada mu tafi tsirara ne, amma wallahi da ba za mu tafi da su ba." Da sauri ya taso ganin ta tusa kan yaran a gaba har suna kusa fita daga falon. "Dan Allah kar ku min haka, kada ku guje ni, wallahi sharrin shaiɗan ne." Wani banzan kallon mamma ta watsa masa. "Ai kai ne babban shaiɗani, kuma wallahi ko ka aiko min da takarda ta, in ba haka ba za ka ga abin da zai faru." Haka ya ci gaba da roƙonta da yaransa, amma ko kallonsa ba su yi ba suka fita daga gidan. Babban abin da ya ba su mamaki shine suna fitowa suka ga motocin 'yan sanda gaba ɗaya sun zagaye gidan. Kowa ya sanar da su abin da yake faruwa. "Oho, mamma, waye ya turo su?" Usaini ya tambaya. Girgiza masa kai tayi alamar bata sani ba. Ba tare da sun yi mamma magana ba suka fara shiga gidan. Babu daɗewa da shigar su sai gashi sun fito da Honorable sun saka masa ankwa a hannu. Haka suna kallo aka tafi da shi. Duk yawan motocin da ke cikin gidan mamma bata yarda sun hau ko ɗaya ba. Gaba suka fita, haka suka fita bakin titi suka tari Napep, sannan suka faɗa masa inda za su. Zaune Ummu take ta zabga uban tagumi, gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi da Shahida. Yanzu gaba ɗaya ta zama cikakkiyar 'yar shaye-shaye, kullum cikin maye take. Makarantar ma ta daina zuwa, na ma rasa inda take samo kayan shaye-shaye nan tunda na hana ta fita, amma zan sa ido sosai a kanta. Alhaji Bukar ne ya sallama, amma sai ya tarar da matar tasa cikin mugun yanayi, ta zabga uban tagumi. Sallama ya ƙara yi, amma ina, ta yi nisa a duniyar tunanin da ta lula. Zama ya a kusa da ita yana dafa kafaɗarta. Firgit ta yi jin an taɓa ta. Wani mugun kallo ta watsa masa tana ɗauke idanuwanta daga kallonsa, saboda duk halin da Shahida ta shiga ciki shine sila akan wata banzar gabar ta can hofi. "Amina, menene yake damun ki haka har kike wannan tunanin da har na yi sallama baki ji ni ba? Da har na yi sallama baki ji ni ba, ba kya tsoron ki ɗora wa kanki wata cutar da wannan zurfafa tunanin da kike yi?" Wani irin kululun bakin ciki ne ya taso wa Umma, wato shi bai ma san abin da yake damunta ba. Lalle ma mutumin nan, kana ganin kayi wa yarinyar nan adalci, Bukar? Kana ganin halin da ka jefa ta a ciki kuwa? Sake da baki yake kallon ta. Duk tsawon shekarun da suka ɗauka da yin aure ba ta taɓa kiransa da sunan kai tsaye ba, sai dai ta ce masa abban Shahida. Amma yau sai gashi ita ce take kiransa da Bukar kai tsaye. Saukowa ta daga ta durƙusa a gabansa, hawaye na kwararowa daga cikin idanuwanta. "Dan Allah ka je wajen Alhaji Abdul mai naira ku sasanta kanku, ko yarinyar nan za ta fita daga wannan mummunan halin da take ciki. Ka san mutumin kirki ne, ba zai ki amincewa ba ko dan halin da yarinyar nan ta shiga." Tsaki ya ja yana miƙewa tsaye. "Ashe Amina har yanzu ba ki gama sanin wane ne Bukar ba," ya faɗa yana nuna kansa. "Wallahi tallahi da in je in bawa Abdul haƙuri akan ɗansa ya auri ɗiyata, to na gwammace ta mutu akan in ga wannan rana."
To na gwammace ta mutu akan in ga wannan rana da zan bawa Abdul haƙuri. Gara ma ki cire wannan tunanin a ƙwaƙwalwarki. Kin ji ma na gaya miki. Mutumin da ɗiyarsa ta kashe ƙanwarta, ni ma wata rana ɗansa kashe min ɗiyata zai. Gwara ma ta cire yaron nan a ranta. Yana gama faɗin haka ya haye sama a fusace. Akan step ya haɗu da Shahida ta taho sai layi take. Abba na, kai ne na ga ka kasu gida uku. Na uku fa nake ganin ka, gida uku nake ganin ka, ta faɗa a muryar 'yan shaye-shaye. Tsaki ya ja ya raba ta gefen ta ya wuce. Shi ya ƙara mata mutu kowa ma ya huta. Duk da son da yake mata, ba zai taɓa bari soyayyar da take mata ta rufe masa idanuwa har ya bari mutuncinsa ya zube ba. Ni kuwa nace mutuncinka ai ya gama zubewa tunda a idon duniya ka zama uban 'yar shaye-shaye. To ina sauran mutunci a nan? Da kallon Shahida ta bisa har ya shige ɗaki. Ƙarasa kowa ta yi da tana tangaɗi ta ƙaraso inda Umma take zama ta yi a kusa da ita. A hankali Umma ta ɗago jajayen idanuwanta tana kallon ta. Yanzu wai Shahidar ta ce mai hankali da nutsuwa mai ilimin addini ta zama haka akan soyayyar Shahida. Dan yanzu so kike ki kashe ni ki huta ko? Yanzu wannan rayuwar da kika zaɓar wa kanki kina ganin ita ce ta dace da ke? Shi Muhammad Karim din yana can wataƙila ma ya mamanta da rayuwarki, amma ke kina nan kina neman ki kashe kanki. Dariya Shahida ta fashe da ita tana nuna Umma, amma ko kafin ta yi magana bacci ya ɗauke ta. Kanta na kan cinyar Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da Umma take nanatawa tana kallon tana kuka idonta akan Shahida da duk ta fita daga hayyacinta. Dole ne ma na miƙe tsaye na ƙwatar miki yanci tun kafin ki kashe kanki da wannan banzar ɗabi'a. Ami, gobe ne fa za a shiga kotu. Wallahi Muhammad kwata-kwata a bani da nutsuwa saboda ban san wanda irin hukunci za a yanke wa Asfa ba. Hukuncin kisa za a yanke mata kamar yadda ta kashe ‘yar uwarta, Abi ya faɗa a daidai lokacin da yake shigowa cikin falon. Zama yayi akan kujerar take kallon su. Ku har da kakkiyar ƙwaƙwalwa kuna da daƙiƙiyar kwakwalwar ku tana baku cewa za a yanke mata wani hukunci ne da ya wuce hukuncin kisa. Gara ma ki yi tawakkali tun yanzu, abin da yarki ta shuka shi za ta girba. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice daga falon. Dama ba shigowa yake ba tun da abin nan ya faru, yanzu ma ya zo wucewa ne ya ji abin da suke cewa. Shine ya shigo. Kuka Ami ta fashe da shi. Kana ganin ƙiyayyar da mahaifinku yake nuna wa Asfa ko ba zai bari a yi bincike a tabbatar ba ita ce ta yi kisan ba? Kawai shi ya riga ya yanke mata hukunci akan ita ce ta yi kisan. Shi kansa MK bai ji daɗin abin da Abi ya faɗa ba. Ki yi haƙuri Ammi, ita shari'a ai saɓanin hankali ce, kamar mace ce mai ciki ba a san mai za ta haifa ba. Ranar yadda Ami ta ga dare haka ta ga rana ba tare da ta rintsa ba ko kaɗan saboda tashin hankali abin da gobe za ta haifar akan abin da goben za ta haifar. Akan sallaya ta kwana tana roƙon Allah ya kuɓutar mata da autarta Asfa daga wannan sharrin da aka yi mata har aka kira sallar asuba. Bayan ta yi sallah ne ma bacci ya ɗauke ta. Akan sallayar ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 8:30 kuma na safe, kuma ƙarfe 9 za a fara shari'a. A gurguje ta yi wanka ta shirya, tana fitowa ta tarar da Muhammad Karim zaune a falo cikin shirinsa, da alama ita yake jira. Ammi, ina kwana? Lafiya lau, ka tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya kamata mu tafi, an kusa shiga kotu. Kaɗa masa kai tai. Suna fitowa suka tarar Abi da Mami suna fitowa, su ma suna shirin tafiya. Ammi kuwa, Ammi kawai mu tafi a motar Abi tun da gashi shi ma ya fito. Ko kafin Ammi ta yi magana Abi ya taɓe zancen. Allah ya tsari gatari da sarar shuka. Kin ganin nan babu ni babu zama inuwa ɗaya da ke tunda kin zama uwar makashiya. Wa ya sani ma ko ke ce kika saka ta ta kashe Asma? Na san ki da mugun hali. Ai ke bari ki ji in taƙaice miki, wallahi jira kawai nake a yanke mata hukuncin kisa, sannan ke ma na dawo kanki kin sake ki kuma ki bar min gidana, dan ba zan iya ci gaba da zama da ku ba wallahi. In ba haka ba wata rana ni za ku kashe. Ehe, kun ji dai na gaya muku. Gwanda ma tun yanzu ku fara shiri, kun ji dai na gaya muku. Yana gama faɗin haka ya buɗe wa Mami ƙofa ta shiga, shi ma ya shiga. Direba ya ja motar ta window. Mami take kallon Amin tana yin murmushi da kaɗa mata kai irin na gaya miki dama har suka fice daga gidan. Ammi da Muhammad Karim kamar status haka suka zama saboda mamakin kalaman Abi. Ammi ce ta kamar an ɗora mata wani ƙaton dutse a ƙirji. Muhammad Karim kuwa jikinsa har rawa yake saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. Hannunsa Ammi ta riƙe tana girgiza masa kai, idanuwanta ya cika tab da hawaye. Jan hannunsa ta yi ta saka sa a mota, sannan ita ma ta shiga ba tare da ta yi magana ba saboda ta san da zarar ta yi magana hawayen da take riƙewa za su zubo. Jan motar yayi suka tafi har suka je kotun, babu wanda yayi magana. Kowanne daga cikin su kalaman Abi na yi masa yawo a cikin kwakwalwarsa har suka ƙaraso babban kotun da ke garin Abuja, High Court of the Federal Capital Abuja. Fitowa suka yi suka shiga cikin kotun da ta cika maƙil da jama'a. Bayan shigarsu da kusan minti 5 sai gashi an shigo da Asfa hannunta ɗaure da ankwa. 'Yan sanda biyu a bayanta, biyu a gabanta har suka je inda mai laifi yake tsayawa ta tsaya. Tunda suka shigo idon Ammi yake kanta, wani irin kuka ne ta ji ya taho mata. Ganin yadda Asfa ta koma cikin sati 3 kacal, duk ta yi baƙi ta rame kamar ba ita ba. Ita ma Asfa waige-waige ta fara ta ga ina za ta hango Ammi. Ko da idanuwanta ya sauka akan Ammi sai ta fashe da kuka. Tana kallon Abi kuwa da yake a kujerar gaba.
Wata irin muguwar harara ya banka mata, da sauri ta ɗauke idanuwanta, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Alƙali ne ya shigo, duk mutanen cikin kotun suka miƙe, sai da ya zauna sannan kowa ya zauna. Lauyan gwamnati ne ya fara miƙewa. Ya mai girma mai shari'a, ni sunana Abbas Saifullahi, kuma ni ne lauyan gwamnati. Yana gama faɗin haka ya koma ya zauna. Sannan mataimakiyarsa ta miƙe, ita ma ta gabatar da kanta. Lauyan da yake kare wacce ake tuhuma ne ya miƙe cike da ƙwarin gwiwa na sanin makamar aiki. Ya mai shari'a, sunana Abdulrahman Kabir, ni ne nake kare wacce ake tuhuma. Jinjina kai alƙali yayi, sannan shi ma ya zauna. Mataimakinsa ya miƙe, shi ma ya gabatar da kansa, sannan ya zauna. Barista Abbas ne ya miƙe ya fara magana. Ya mai shari'a, wannan yarinya ta kashe ‘'yar uwarta ne. Kallon Asfa alƙali ya, kwata-kwata yarinyar bata yi kama da wacce za ta aikata laifin da ake zarginta da shi ba. Ga ta yarinya ƙarama, ko da yake shi mugu ai ba shi da kama. Kin ji laifin da ake tuhumar ki da shi? Ko? Ɗaga masa kai tayi, baki zaki buɗe ki magana, kotu ba wajen wasa bace. Na ji ya mai girma mai shari'a, ta faɗa hawaye na sintiri akan fuskarta. Barista Abbas, zaka iya ci gaba da tambayoyinka. Na gode ya mai shari'a, ya faɗa yana duk dukawa alamun girmamawa. Kusa da inda Asfa take tsaye ya je ya tsaya yana kallon ta. Me yasa kika kashe ‘'yar uwarki?